شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka da muke haɗuwa da waɗannan huskoki masu albarka a cikin wannan kwanuka masu daraja, masu alfarma, masu albarka. Yau muna 16 ga watan Ramadan. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau tana da 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 miladiyar Isa ɗan Maryam in ya inganta 2022. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana a cikin watan Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka ka ‘yanta mu daga wuta zuwa aljanna kamar yadda ka yi alƙawari a cikin wannan wata mai alfarma. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayanka da za ka yi magafara, ka yi musu rahma. Ya Allah, ka yata da mu da wannan dare da ake ta faɗi daren daraja. A karatunmu da ya gabata, insha Allah, mun tsaya ne a aya inda Allah ke bayanin rububiyya tai, wato yana kan hujjar rububiyya tai akan uluhiyya, inda Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin suna nufin su an halitte su ne ba tare halitta su kawai akai ba wanda ya halicce su, ko su daina halicci kawunan su? Tunda su haka kansu a gidan duniya, to dole akwai wanda ya halicce su. Ba mahaifinka ya halicce ka ba, shi ma halitta ce aka yi. To shine ya ce malam ya ce bal am bi ma'ana bal, ita wannan am din tana ba da ma'anar bal, kuma bal ɗin nan tare da alhamza, ay bal a khuliqu min ghairi shay. Ka ba wannan magana, shin koko dai an halicce su ne ba tare da komai ba? Ay min ghairi khaliqin, babu abin da ya halicce su. Am humul khaliqun, koko su suka halicci kawunan su? Abinda an sama lace la khuliqu min ghairi khaliqin, la khuliqu min ghairi khaliqin, ba halicce su ba ne ba tare da wani abun halitta ba. Wala humul khaliquna, kun ba su suka halicci kawunan su ba. Amma kaunum lam yukhlaqu min ghairi khaliqin, kasancewa su a ce ba halicce su ba, an halicce su ba tare da abun halitta ba. Fali anna alqa'idata alaqliyya alhissiyya, domin ƙa'ida doka ta hankali wadda kowa ya gani ƙuru-ƙuru yana ganinta, allati ajma alaiha aluqala, wadda duk mai hankali inda ba mahaukaci ba kowa ya yarda da wannan, anna kulla muhdathin la budda an yakuna lahu min muhdith. Duk abin da ka gani ko menene shi, to akwai abin da ya yi shi. In kaga dutse aje, to akwai wanda ya aje shi, ba shi aje kanshi ba. In kaga mutum, to dole akwai wanda ya mutum nan, ba shi yayi kai ne ba. Suna cewa alba'aratu tadullu al ba'ir, Wal atharu yadullu ala al-muthir. An fahimta ko? In kaga ɗan taguwa, ɗan raƙuma, to dole tana nuna cewa akwai ɗan raƙumin da ya haifai. In kaga tako, dole akwai wanda ya tako, ba shi ya kai ne ba shi tako ɗin, akwai wanda ya taka aka ga alama ɗin. Ya ce fa idza nazarna fi anfusina, mala ce da idan muka tsaya muka kare mu kan mu kallo kaf, muka dibi kan mutum da sama har ƙasa, za mu gano fa nahnu hadithun, lalle mu an kai. Domin Allah yana cewa hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shi mutum bai tuna wani zamani ya zo masa wanda ba shi ba amma ambato ba ne, ba a yi shi ba, amma san shi ba. Fal wahidu minna alladhi lahu 20 sana, malace ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba shekaru har sun haka 20, huwa qabla 22 sana laysa shay'an madhkura. Shi wanda adda shekarar na 20, to kayan shekara 22 ba a san shi ba, bai ma zo cikin ambato ba, ba a san ma za a yi shi ba. Wala yu'rafu wala yudra, ba a san shi ba kuma ba a gan shi ba, ba a san wala yudra an, ba a san komai game da shi ba. Idan nahnu hadithun, wannan shi ya nuna mana cewa lalle mu yin mu an kai. Wa kullu hadithin la budda lahu min muhdith, duk wani wanda aka gani a bayan ƙasa to yana da wanda ya yi shi. Fa hal antum khuliqtum bighairi muhdith, ku ahlice ku ne ba tare da wani ku ba? Aljawabu la, abin da ansa ba haka ba ne. Wa hadha jawabun aqli, wannan ansa ce ta hankali. La yunkiru am humul khaliqun, jawabun aqliyyun la yunkar, wato jawabi ne ansa ce ta hankali wanda ba mai musunta. Ko shin ku kuka halicci kawunan su, ku kuka halicci kawunan ku? Aljawabu la, shi ma dai haka dai ansa take. Li'annahum qabla an yujadu udim, kayan a same su ai an ya zan ba an yi babu su. Wa kayfa yumkin lil adami li'annahum qabla an yujadu adamun, su san da kayan ayi su ai babu su babu ne. Wa kayfa yumkin lil adami an yukhlaq, ya za ai lil adami an yakhliq, shi rashi din babu din ta yi halitta, bai yiwa babu ta yi halitta. An fahimta ko? In ba yaro ba, kun ga dama an ce an sa ta masu hankali. Ka san yaro in ka ce mai babu sai tutu shi a bashi babu din, kaga babu hankali kenan. Amma hankali ya san babu babu ta shi kenan. La yumkinu hadha, ce wannan ba zai yiwu ba. Fa idza tabayyana lahum annahum lam yukhlaqu min ghairi khaliqin wa annahum lam yakhliqu anfusahum, ta'ayyana an yakuna lahum khaliqun qadirun ala ijadihim wa huwa Allahu azza wa jalla. Yace idan ya bayyana gare su cewa su dai ba halicce su ba da abun halitta ba, kuma sannan su ɗin ga ba su suka halicci kawunansu ba, to ya bayyana ko cewa lalle suna da wanda ya halicce su, wanda mai iko ne akan samar da su, kuma ba kowa ba ne wannan face Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka. Wala yastati ahadu minhum an yaqula, ya ce ɗaya daga cikin su za ka tambaye shi bai iya cewa innal ladhi khalaqani abi aw ummi, bai cewa ai ni kai, ai ni uba mahaifina halicce ni, ko ce mahaifiyata ta halicce ni, ba zai yiwu ba. Fa idza lam yakun kadhalika, idan wannan ba zai yiwu ba, ta'ayyana an yakuna lahum khaliqun, ya tabbata cewa suna da mai halittar su, wa huwa Allah tabaaraka wa ta'ala, shine Allah wanda ke mai girma da ɗaukaka. Wa idza kana lahum khaliqun, in ku idan suna da mai halitta, wa hum makhluqun, su abun halitta ne, marbubuna, abun tarbiya ne, mudabbaruna, abun juyawa ne da an kaso, fal wajibu an yakhda'u li hadha al khaliq, to ya ku zama wajibi gare su su kaskantar da kai ga wanga da ya halitta su. Duk wanda ya ma halitta ka gidan duniya to komi yayi ma, yayi maka komi, dan ya kawo ka ne dan ka more ka tai aljanna. An kawo ka ne inda za ka morewa ya zama tsane gare ka zuwa aljanna, to an maka komi ko kenan. To shi ne malai cewa an yi abuduhu wahda, ya zama wajibi su kaskantar da kai gare su bauta masa shi kadai, kama annahu huwal khaliq wahda, kama yadda Allah shi kadai ne mai halitta shi kadai. Wa hadhihi al-aya, wannan aya sami'aha Jubair ibn Mut'im, Jubair ibn Mut'im ya ji wannan aya, wa kana qad qadima ila al-Madina. Jubair ibn Mut'im ya baro Makka, dan Makka ne, ya baro ta ya zo ya biyo hanyar zuwa Madina. Wa huwa mushrik, a wannan lokacin shi mushriki ne, bai iman da Allah da manzo ba. Wa huwa mushrik ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ne wurin annabi sallallahu alaihi wasallam fi talab al-fida'i al-asra Badar, ya zo neman fassan wato kamamu da aka kama na yaƙin Badar. Mun san yaƙin Badar yana da cikin yaƙoƙa da aka wato aka gwabza, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka yi wannan yaƙi din, kuma an ci nasara, musulmai sun yi nasara. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani sun faɗi nasarorin da an kai.
An kama ke wato wanda aka suka zama matsayin kamammu, asra kenan. To ya zo ran Annabi sallallahu alaihi wasallam domin neman fansa cewa a bashi wani da wani da wani. Malai cewa ghazwatu Badrin, ghazwa yaƙin Badar, in tasarrafa fiha Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne sun yi nasara. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wa qutilu min Quraish 70 rajula, sun kashe daga cikin Qurayshawa mutum 70. Daga cikin Qurayshawa an kashe mutum 70. Wa usiru 70 rajula, sun kame mutum 70. Wa ja'u bihim ila al-Madina, suka zo da su zuwa birnin Madina. Wa anqasamu ila thalathati aqsamin aw anqasamu ila aqsamin, sun rabu zuwa kashi kashi. Minhum man atlaqahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sakai wa manna alayhi mai baiwa, wato ya ga dama ce ta yana sake ka saboda wani dalili. Wa minhum man fadahu bimal, akwai wanda Annabi ya fanshe shi ya ce a kawo kuɗi kaza, in kana da kuɗi kaza kawo su mu sake ka. An fahimta ko? Wa minhum man fadahu bi asir, akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ba da fansa ce da wani, ya ba da wani shi kuma a ba da shi. An bace wannan. Wa minhum man fadahu bi ta'limi ahli al-Madina al-kitaba, akwai wanda Annabi ya ce to kai fansarka za mu sake ka, amma sai ka koya mutum 100 rubutu sun iya, mutum 100 ka koya musu rubutu su iya, in sun iya sai mu sake ka. Misali ne, ba 100 ba, ko dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na adadi. Wa Jubair ibn Mut'im ata ila Nabi alaihi salatu wassalam, shi ko Jubair dan Mut'im ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yatlubu fida'a asra Badrin, yana neman Annabi ya bayi fansar kamamun da aka kama a wajen Badar, li'annahu min samimi Quraish, domin shi Jubair dan Mut'im yana daga cikin tsatson Quraishawa. Wal asra aidan min Quraish, su kuma kamammun ga Quraishawa ne, dan qutilu 70 wa usilu 70 min Quraish. Mun fahimci wannan. To shi ne ya ce wa yazharu li wallahu a'lam. Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya ce abin da yake bayyana gari, amma Allah shi ne mafi sani, anna Jubairan sami'a qawlan Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan Jubair dan Mut'im ya ji magana Annabi ce. Wace magana ce Annabi yayi? Annabi ya ce law kana al-Mut'im ibnu Adiy hayya fa kallamani fi ha'ula'i natna la taraktuhum lah. Annabi ya ce da Mut'im dan Adiy yana raye ya nemi alfarma in saki waɗannan masu wari, da na sake su. Wato yana da fadla, yana da manni a kaina, in ji Annabi, yana da alfarma ta ya nemi abu in masa, amma ga bai raye. Ya ce da yana raye ya ce in sake su, wala da na sake su. In ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce musu natna saboda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun, mushrikai najasa najasa. Annabi ya ce musu masu wari. An fahimci wannan? To Jubair dan dan wancan wanda Annabi ya yi magana ne, dan dan Mut'im ne Ibnu Adi, ba shine ma ya ce ba mamaki ya ji wannan magana da Annabi ya ta babansa, sai ya ce to ai ni ɗansa ne. An fahimta ko? Kamar suka ce alwaladu sirru abihi, yanzu zai zo ne ya nemi alfarma matsayin babansa, ya gani Annabi zai karɓa masa, tunda ya ce masa to ga ɗa ne. An fahimci wannan ko? Wa zalika anna Mut'im ibn Adi lamma raja'a Annabi alaihi salatu wasallam min at-Ta'if. Me yasa Annabi ya faɗi wannan magana? Wannan magana tana cikin Bukhari. Me yasa Annabi ya faɗi wannan magana? Aka ce sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro wato Ta'if, ajarahu, mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if, kuma da duwatsu da komi an ka biyo Annabi, da duwatsu da komi suka mata shi kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Annabi ya baro yana tsorace hirgice, ai mai duk abin da an kai mai, an kare mai hauru, an yi kaza, an yi kaza, mala'ika ma za ce mi kaka ba da umarni ai musu, yanzu duk abin da kace shi za a yi. Yace ina, Allah ya shiryar da su, ai ba su sani Annabi ba ne. To Annabi ya dawo cikin wannan yanayi, shi wannan Mut'im ibn Adi ajarahu, wato ya makwabci Annabi, ya yi ma Annabi kariya lokacin da ake kyama Annabi. Sheikh Mustafa fadal huna fadal. An bayyana ko lokacin da ake kyama Annabi, ana kyama ta, kowa na gudunsa, shi Mut'im ibn Adi baban Jubair shi ainihin wato zo ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda an yi mai kariya. Kun ga wannan ba ƙaramin abu ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan Annabi ba zai manta da wannan ba. Wa sara yamshi ma'ahu min hin dakhala Makka ila an wasala ila al-Ka'ba. Yadda yana tare da Annabi, bi ma'ana ya kare Annabi kada a kai gare.
Duk wanda zai kai ga annabi to zai kai gare shi kahin ya kai ga annabi din. Shi an mai kariya ga annabi har annabi ya zo ga Ka'aba. Mun fahimci wannan saboda shi Jubair, shi Mut'im ibn Adi ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne mai alfarma ga su mutanen Makka. To shi yayi kariya ga annabi, ya baro Ta'if ga wahalar da ya ce ya zo ya tawafi. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga Ka'aba tare da shiwa, tare da Mut'im. Wa amara abna'a, shi Mut'im ibn Adi ya ce ma diya ne, kuma ɗiyan nan nashi wa hum mutaqallid suyuf, kowa na ɗauke da makami, wato suna matsayin hurras ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi tare da annabi kuma ya umarci ɗiya ne cewa mi an yaqifa kullu wahidin ala ruknin min arkanil ka'aba, kowane ya tsaya ga gimshiki ko kuma wato ɓangare rukuni gimshiki na Ka'aba, kowane ya tsaya kowane ɓangare guda, ko da wani zai kawo hari ga annabi ya kai gare su gama da kowane ne. Kun ga ba ƙaramin kariya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hatta la ya'tadi ala ar-rasul ahad, dan kada wani ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ta'addanci. Shi Mut'im ibn Adi shi yayi wannan aiki. Wa qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam tof, yi dawafi hankalin ka kwance, ba mai taba ka, ko taba ka to yanzu muna ganin kai ne kasa, in kuma akwai wanda ka iyawa ya taso. An bayyana wannan. Shikenan ana cikin wannan yanayi, wahtabu bi hama'il sufin fil mataf, wato suka ɓoye da makamansu na takubba a wajen dawafi din. Fa aqbala Sufyan ila Mut'im, sai Sufyan ya zo wurin Mut'im, fa qala, ya ce amujirun am tabi', shin kai kana so ka tsayar da annabi ne ko ka bi shi ne? Mu sani, mu san matsayinka, kana tare da shi yanzu ka bi addini ne ko kariya ne kake gare? Qala bal mujir, ya ce a ni ban bi shi ba, amma ina kariya gare, ban yadda a taba shi ba, amma ni ban bi addini ne ba. Da a san shi yanzu ya zama musulmi ko dai kariya ce kamar irin kariyar da Abu Talib ya mai. Sai ce bal mujir, a ni mai kariya ne gare shi. Qala idan la tuhfar, ya ce saba ka to ba in dai haka ne kai ba za mu yaƙe ka ba, za mu cutar da kai ba, ba za mu kunyata ka ba, tun da kariya ka kai. Fajalasa ma'ahu hatta qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawafa. Shi Sufyan ɗin nan, Abu Sufyan sai ya zauna da shi Mut'im ibn Adi har annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tawafinsa, ba cutar da annabi ba. Falamman sarafa in sarafu ma'a, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya gama tawafi, suka juya tare da shi. Fa huwa ahsana ila nabi alaihi salatu wassalam, shi Mut'im ibn Adi ya kyautata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai mantawa. Wannan yana cikin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata mu yi koyi da shi. Kada ka manta da asali, kada ka manta da wanda ya kyautata ma. Duk ko da ya bata ma, inda ya kyautata ma, to kakka manta da wannan taimakon da ya ma. Mutum ne shi ya ɗauki nauyin karatunka haka ya ka gama, yanzu ka kai wani matsayi bai da komai, to ka manta. Duk ko matsayin da ka kai ka manta ai shi asali. Wannan ɗabi'a ce mai kyawu. Duk wanda ka ga yana butulcewa a yi mai alkhairi ya butulce, to wannan la'imi kenan, mutumin banza annan, wanda kuma shi ma sai an mai aljaza'u min jinsil amal. Duk abin da kai sai an ma. Saboda ko da shi aka yi ma alkhairi, to ka kasance mai tuna alkhairi. Wani ko da ya bata ma, ya yi kaza ya kaza, sai ka ce ai ba za ka manta da kaza da yamma ba. An fahimci wannan ko? Haka ake so mutum na gari ya zama. Wata ran ban mantawa, muna tare da wani dan uwa, mun yi karatu jami'ar Islamiyya tare da shi, sai da muka je musabaka a Lagos. Mutumin Kano ne, mun shiga mota tare za mu je airport mu shiga jirgi. To ana ta magana, sai na da ba'a, sai na wata magana ta suka ga su mutanen Kano, misali irin dai ba a haka. Sai ce ai duk abin da zaka ce in dai kai ne ba zan ce komai ba, saboda kama alkhairi ne ba zan manta ba. Kuma ba ni alkhairi ne nan mai ba, littafai ne ya hada nashi, shi ya riga ya baro Saudiya, sai ya je kai littafan a Jidda wani waje, ya biya kuɗi akan littafan, shi yana ɗauka suna bisa ruwa suna sun tahi. Tun yana ta an riga ya ba da kuɗi an ci littafan ai suna kan hanya. Sai ni kuma na kama littafan, sai na ga na shiga suna sun sha kashin ruwa ma, kwalayen ga sun jiƙe. Lokacin babu waya. Da na sauka Kano ban yadda na zo nan Zamfara ba, sai da ban san gidansu, sai na ta biɗa da ba iyali na ne ta yawo, sai na gano gidansu. Na ce mishi littafanka wallahi suna nan Kano, na gansu suna nan waje kaza. To wannan abu yasa ya zabura ya bi duk hanyoyi sai da ga cewa littafan sun taho. To wannan abu ya ce bai manta shi ya abada. To shi da ya ce duk abu da nace mai to ni ba zai ce man komai ba, dan na mai alkhairin da bai iya mancewa da shi. An fahimci wannan? To ana so mutum ya zan bai mancewa da alkhairi. Ya amma alkhairi to kada ka manta. Allah ya sa mu dace.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya kyautata masa wanga abin da yamma Annabi. Shi yasa Annabi ya ce da yana raye, waɗanga da mun ka kamo daga cikin Qurayshawa, in shi ya ce in suke zan suke, saboda wanga abin da yamma Annabi ya mantawa da shi. Mun fahimci asalin magana din ko? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa awfan nas, ya yi kowa cika alkhairi an kai masa. Annabi ko rance ka bashi ya zo mai ma karawa zai yi. In yana ci 10,000 gare ka, to fakkai mamaki ga 20. Shi ahsanun nasi wafa'an ne, ƙari ma ya kai bi karamihi, saboda karamcinsa. Qala, sai ya ce law kana al-Mut'im ibn Adiy hayya fa kallamani fi haula'i natna, ay al-asra, wa wasafahum bi annahum natna. Annabi ya sifanta su cewa su masu wari ne, li'anna al-mushrikeena najasun, domin su mushrikai da ma najasa ne, shi yasa Annabi ce musu natna. Wan natnu huwa ar-ra'ihatul kariha, abin da ake ce ma natnu wari ko doyi, to shine wari wanda ke mai muni, abin kyama ga kowa. Fi haula'i natna, a cikin wayannan masu wari, la taraktuhum la, da na mai su tahiya da su. Wa Jubairun Ibnu wankun, wannan Jubairu kuma da ya zo ɗansa ne. Fala allahu wallahu a'lam, ya ce ba maki Allah ɗaya ne ya fi sani. Sami'a bi hadhihi al-maqala, ya ji Annabi ya taɓa wannan magana. Faja ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya zo ji Annabi ya tulubu fida al-asra, yana neman a bashi fansa wa'annan kama mudin. Wa kana Rasul alaihi salatu wassalam, to ya zo wajen neman fansa, sai ji Annabi na karantawa fi salatil maghrib bi surati Tur. Annabi na karatun surati Tur da sallan magriba. Kun ji a jama'a, Annabi sallan magriba karatun surati Tur. Mu yanzu nan da ka ƙara kai shahi guda ga sallar asuba ma, to zai za abin haɗi. Shahi guda in kai shiga raka a farko, to za a ce ka da wani ta muraja a cikin dare muna wahal da mu. Annabi suratul Tur, kun dai ga gata ita muke karatu, aya 49 muka shiga ta ko? To ita Annabi yake karanta ga suratul Tur. Wannan Jubair ibn Mut'im ya ji Annabi na karatu. Walamma balagha hadhihi al-aya, kun ga ya nuna cewa Annabi ya ɗauko da farko ne har ya kawo nan. Walamma balagha hadhihi al-aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Na ga mutuwa am am ne guda 12 ko 13 su ne aka jero ana am kaza, tun daga fadhakir fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahin wala majnun, to am ta fara aikinta, am kaza, am kaza, ya jiga su ta haɗe suke. Qala Jubair, sai Jubair ya ce kada qalbi yatir, da na ji wannan sai da zuciyata kamar ta hita ta yi sama, saboda jin nauyin maganar da Allah ke yi. Ga bai musulunta ba, amma dai Balarabe ne wannan, annama Alqur'ani Balarabe ne, bai musulunta ba, Qur'ani ya ja ya ce ya ji. Kai ga wata riwaya har ya ce ma Annabi unashi duka arrahim, ina hada ka da zumunta da tsakaninmu da kai, don Allah ka bari haka da ka bala'i ya sauka. Wannan me yake nuna mana? Wato girman Alqur'ani, bugu ne ga zuciya, yana da wannan tasirin, yana bugun zuciya, amma ga wanda ya san ma'ana ta shi. Mu yanzu abin da an matsalar rashin sanin ma'ana. Wani da ana karatu ma matsuwa ya kai a sallami ya matsu, amma illa ATM ne bai matsuwa. Illa ATM ne zai ciri kuɗi ko mutum 30 da kaza gaba ne yana ta taɓin waya ta a kai, bai taɓa nuna ya damu. In kuma zai je ofishin Excellency ne, His Excellency gwamna ko honorable commissioner, yana da wata buƙata, wani file ne, za ga an ce jima'a ya zo ne, kowa ya zo, ba mai ganin lahin kowa. Amma ya gangan lahi wurin sallah ne, liman da ya ƙara minti 3 an fara tsaki, annan an fara tsaki, a kama cewa ko korewa ne shiga wai da Allah wani shiga ba musalla, tun da sallah ce an rena. Amma kwamishina ba a cewa a yato da shi a sa wani ATM ba ka cewa ka jaye wani ka wannan sai mun gyara. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tura gida ne da niyyar sallah, to sallah ya kai har a gaba sallah take ne da kai, ladar da aka ba mai sallah ita ake baka. Zaman nan ya kasan kana sallah ne za a ta rubuta ma matsayin kana cikin sallah ne. To amma shi dan sai ya zo da baibaye mu. Mutum da ya shiga masallaci kamar ya shiga wata irin tanda ta wuta, kamar ya shiga wani wuri wanda yake wani ɗakin biredi ne inda ake yin biredi mai bala'in zayi, ya matsu ya hito, kuma ya hito bai komi. Wani ma abun mamaki bai da abin yi, bai da abun yi, da ya to zare zaune zai yi, ya share ke, ya ci gyaɗa, ya kaza, shi kenan, wannan shi zai ji daɗi ne. Amma sallah la, wanda ɗakin Allah ne, ba inda kai tsarki, ba inda kai daraja, ba inda kamata musulmi ya samu natsuwa kamar masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin karanta mai da samu natsuwa kamar sallah. Yana cewa arihna biha ya Bilal, hutar da mu da ita ya kai Bilal, wato mu samu huta to mu shiga sallah. Annabi da ya shiga sallah ya samu natsuwa, yanzu yake jin natsuwa, yanzu ya san yana tare da ubangijinsa. To amma mun ba sani muka cikin hirgita sai mun shiga sallah. Da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, azkar ko ya za ɗauko handset ina dibawa. Kenan sallar da yake yi duk tana ga cikin handset din.
Ya fara nazarin kila an manta, kila kaza alat ya shigo, kila kaza, kun ba abin da zai gani ba, abin da ya shigo shedan ne. Shi bai azkara bai kaza ba, saboda kamar yi tsoron Allah mu gyara. An fahimci wannan? To shine ce li'anna hadhihi hujjatun mulzima, ya ji am din ga hujja ce mai lazimtawa, la yumkinu an yatakhallasa min ahad, babu wanda ka tsira. Duk tambayoyin nan da an kai, ba wani mutum ke ba da ansa, don dunna Allah ne. Ba abin da kake an yi ilzamin kaga abin da kai ka san ba ka iya yin shi. Qala, sai ya ce wa waqara al-iman fi qalbi. Shi Jubair dan Mut'im da jin wa'annan ayoyi sai ce sai ji imani ya zauna daram a cikin zuciya ta, ya ji natsuwa da jin wannan ayoyi. Yani ma'anahu annahu dakhala al-iman fi qalbi, imani ya shiga cikin zuciya ta. Subhanallah, malati tsakiya tabbatar ma Allah. Fanzur ta'thir al-Qur'an al-Karim, kaji tasirin al-Qur'ani, jibi tasirin al-Qur'ani. Ma anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam da fi cikin sa, annabi ko kira shi ba, bai ce bai karɓi addini ba, Qur'ani kawai ya jiya. Shi yasa ake son musulmi duk inda yake, kada ka yadda ka gwada addininka. An tura ka bautar ƙasa ne, ƙasar kufuru ce ko, to kai musulmi ne, gwadi musuluncinka. Kamar da shi in ya zo ƙasar Islam kafirci zai gwadi, ka gwadi addininka. Ka je Ingila ne karatu, gwadi addininka. Wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Ba mamaki gwada addinin wani ya ga shawa addinin, ba mamaki. Na gani ga YouTube wani taro da aka yi na gwadin bajinta, an haɗu gaba ɗaya da musulman da wani ba musulmai ba, kafirai sun fi yawa wurin. Kowa ana kira ne ya gwadi bajinta ce, mawaƙi ne ya waƙi da kowa ya gwadi abin da yake da fasaha. Sai aka kira wani, asalin shi ɗan ƙasar Yaman ne, Balarabe ne, amma a Turai ne ko American ko Ingila. An yi tsit, kowa zo sai abu a rap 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 a taɓa a watsi a ta murna ya abin ƙwarai. Shi yana zuwa kawai an ka bashi microphone, sai kawai yadda ya kunne, sai kama kiran sallah. Gaba ɗaya kowa ya haka a ta ribe ribe, ya yi kiran sallah mai nan take, gaba ɗaya suna ta comment cewa wannan irin abu ne, abin ga abu akwai daɗi gare. A wannan zaman sai da aka samu hidda mutum 100 suka musulunta, albarka kiran sallah. Kaga da ya gudun ka a ce mai ba ƙauye, ka a ce mai kaza, shikenan ya hana wasu ga musulunci din. Kawai ana jira a jimi zai sai ya dahe kunne, shi bajinta ce kenan. Ya yi kiran sallah an kai tsit, kowa kuma na ji, mutum ya hi 100,000 kaza wurin. Albarka wannan kiran sallah sai ya zama su musulunta. Saboda ko da shi addini ka bayyana shi, baka san wanda zai abin nan ba. Yanzu Qur'ani wannan ya ji Jubair dan Mut'im san da ya musulunta kenan. Kun ga uba ne bai ba, amma ga shi albarka Qur'ani ya bi. Allahu akbar. To shine ya ce lakin lamma sami'a hadhihi al-aya al-ajiba al-azima fakada qalbuhu yatir. Lokacin da ji wannan ayoyi masu girma, sai zan zuciya ta kamar ta tahi sama. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Shin su an halicce su ne ba tare da wani abu ba, kawai su haka kawunan su, ko dai suna halicci kawunan su? Yace wal jawabu bi kulli suhula. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya ce an sa kowace irin sauƙi, an sa mai sauƙi, la ba haka abun yake ba. Fil amrayni, cikin biyu din ba wanda sun kai, la khuliqu min ghairi shay'in wala humul khaliquna, ba a halicce su ba tare da komi ba, kuma ba suna halicci kawunan su ba. Bal lahum khaliq, suna da mahalicci, wa huwa Allahu azza wa jal, shine Allah mai girma da ɗaukaka. Wala ahada yumkinu an yunkira hatayn almuqaddimatayn, kulluha hujja qat'iyya tudmighu kull kafirin. Yace babu wani mutum da ke iya musu wa'annan ababe guda biyu, babu shi. Ba mai iya cewa shi ba halitta ce an kai ba, ba mai iya cewa shi halicci kai ne, ko shi awa ko ya san dole halitta ce an kai, kuma dole akwai wanda ya halitta. Bai cewa da yanayi ya halicce shi, bai cewa ruwa na halicce shi. In yanayi ya halicce ka to ya halicce wani a gani, in ruwa na halicce ka to su halicce wani a gani. Dole akwai wanda ya halicce shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Malaci wannan muqaddima ce guda biyu, hujja ce yankakka wadda ke turmuza kowane kafiri, bai ba da ansa akan wannan. Idza qala na'am li khaliqun khalaqani, in ya ce eh lalle ina da mahalicci wanda ya halicce ni, mahalicci sai mu ce kulna, sai mu ce idan limadha la ta'budu, me yasa baka bauta mashi? Li'annaka Abdullah, dan ka zan bawa gare sa, mamlukullah, kai abin mallakar sa ne, ya zama wajibi ka bauta masa. To sai Allah ya ce am khalaqus samawati wal ard. Allah ya juya da magana daga ƙasa ya koma zuwa sama. Dan yanzu mutum da ake magana ai ƙasa ne, ana hada halittar mutum a da halitta sama da ƙasa. Da Allah ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wa halittar samai da ƙasa ya fi girma bisa ga halittar mutum. Mutum ɗan labubu, Saman ma gaba ɗaya ƙasar da yake cikinta ita an ɗauke ta da shi da ƙasar da komai an ka haɗe iyakar su zama taro bisa cikin daji. To kaga la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. To yanzu Allah ya yi intiqali daga magana karama ya kuma zuwa magana babba. Yace am khalaqus samawati wal arda, shin ko sun halicci samai da ƙasai ne? Akbar da ya ce intaqala min al adna ila al a'la, khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas, fantaqala min al adna ila al a'la. Am khalaqus samawati wal ard, shin koko dai su sun halicci samai da ƙasai? Kai da jiwan tambaya kan su'ali ne tawbihi, shin koko dai suna halicci samai da ƙasai? Mala ya ce wal jawabu la, ansa kuma ba haka ba ne. Li'anna am huna mithlu sabiqatiha, domin amnan kamar wacan ce bal a khalaqus samawati wal ard, ka ba wannan magana koko dai suna halicci samai da ƙasai. Bal a khalaqus samawati wal jawabu la wa hum yuqirruna bi hadha, ko su suna tabbatar da cewa ba suna halicci samai da ƙasai ba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. In ka tambaye su wa halicci samai da ƙasai, za su ce ma mabuwayi masani shi ya halicce su. Kafirai yake faɗin haka. Kun banci wannan? Wannan tauhidul rububiyya kenan, nan ba a da saɓani da su. Walakin ma'a zalika la ya'tarifuna bi risala, amma tare da haka inda ake shan bara fasa da su, aj'al al-alihata ilahan wahida, tauhidul uluhiyya kenan. Yanzu ya shi kenan a mai da abun bauta guda shi kenan shi za bauta ma. Inna hadha la shay'un ujab, suka ce kai wannan ai bai koyo, abun mamaki ne. Wannan sun ce inna hadha la shay'un yurad, wannan akwai manufa ciki ne. Nan dai aka sha bara fasa da su. Bambancin mushrikai lokacin annabi da na yanzu kenan. Na yanzu sun yi bala'i, dan su na yanzu ko tauhidin rububiyya ba su yarda da shi ba, ba su yarda da rububiyyar ba. Su wayancan sun yarda rububiyya, uluhiyya ake da matsala da su. To wayannan na yanzu rububiyyan ma wani ɓangare na rububiyya ba su yarda da shi ba. Kaga sun yi bala'i. Allah ya kare mu. To shine ya ce anna alladhi khalaqahum huwa Allah, za wace wanda ya halicci wannan shine Allah. Yani laysa indahum iqanun fi khalqi samawati wal ard anna alladhi khalaqahum huwa Allah. Ba su da wani wato yaqini na cewa wanda ya halicci samai da ƙasa shine Allah. Ya tarifuna bi risali hadha qala bal la yuqinun, dan sun ce eh su da Allah ne, amma rashin su gasganta tauhidul uluhiyya shi a rashin yaqinin nasu. Dan da sun gasganta tauhidul uluhiyya da Allah ba zai ce musu bal la yuqin ba. Amma ci wannan ko ya ce wa hadhihi al-ilzamat al-azima, wannan ilzami mai girma da aka yi am kaza am kaza, allati azzama Allah ta'ala biha quraishan, wadda Allah yayi ilzamin qurayshawa da ita, kullu hadha min ajli iqamati al-hujjati alaihim. Dukkan wannan dan Allah ya tsaye musu da hujja ne. Duk Allah ya san ga da abu yake, a'a dan a yi ilzamin ka kai da kanka ka yadda da abin da ake ba daidai ba ne, sai dai in ka yi gaskiya. Walau sha Allahu azza wa jalla aqabahum, da Allah ya ga dama tun nan gidan duniya da ya musu azaba, biduni an takuna hadhihi almujadala, ba ta da ai wannan mujadala ba, wa hadhihi almunaqasha, ba ta da ai wannan munaqasha da su ba, ba sai an musu wannan tambayoyi ba. Allah ga dama kawai tun sun kiyar zai azabtar da su ne, amma Allah ya bi wannan dan yankan hujja. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sai an gaya maka kuru-kuru ka kiyar da aka yi ka sani shikenan sai a kama ka da akan hujja. Allah ya ce am indahum khaza'in rabbik am humul musaytirun. Am huna bi ma'ana bal wal hamza, kamar da saura suka gabata. Yani bal a indahum khaza'inullah, su ada taskokin Allah, su ada taskokin arziki na Allah, bale su hana wanda suka so, su ba wanda suka so. Abinda an sa babu wani abu da a wurin su, ba abinda suka mallaka daga cikin wannan. Allah subhanahu wataala shi ya mallaki arziki, shi ke bayarwa kuma shi ke hana. Shi ada mallaka bayarwa kuma shi ada mallaka hanawa. Kai ka san da wani adda arziki ba Allah ba, da wani bayan arziki. Da dubarar kake ba da arziki, da wani za ka ga cewa bai talaucewa saboda bala'in wayo da agarai. An fahimta ko? Da a ce kuma wato ainihin wauta ka hana a samu arziki, da wani bai yin kuɗi haɓa saboda bala'in wauta da agarai. Ga da wauta bai san komai ba, kana ai mai wayo ka an sha abin, amma ga kuɗi an tara mai. Ai wayo an ce kuma su ƙaru. Dan Allah ka bawa ya ne ya bashi. Saboda ka duk daga wurin Allah ne. Bai ɗakka da dubararka da salonka ba su ka baka ba. An ban da ko? Wautarka da rashin kaza naka ba shi ka sa hana a ƙi baka ba. Dan kowane an gani, an ga wawa wanda bai da basira, bai da fasaha, bai san bihin bai san biha ba, amma ga kuɗi ne Allah ya bashi. Ga wanga da salo da ilimi da takardu da komai da komai, bai da ko ɗari. Sai ya je ruwan can dole shi Allah ramto min kaza.
Ya ce don Allah kai ko kullum kai ta an sa ce, ya ce haba ai baka zani, bai da wayo, ya ce sai ya bashi. Shi ga da wayo da hikima amma ba ko ɗari. Shi ko wanga bai da kowayen komi, bai da basira, bai da fasaha, amma ga kuɗi. Kaga arziki na Allah ne. Wani kuma za ga tun da ka tashi kana ɗan ƙaramin biɗa ya kai, duk kaso da aka ƙasar ga ya ta hita, amma har yanzu bai da 10,000. Kai ko da ka tashi kana ɗan ƙarami, duka je gida an wurin ɗiya ne sai an ce yana kasuwa kaza. Wani baban ku yanzu bai dawo, ce yana can kasuwa kaza, amma har yanzu bai mallaki 100,000 ba. Kai ko da ka taso ɗin kana zuwa ana ce maka la kanan da miliyoya misali. Ka kenan arzikin na Allah ne. Dan da bida da wahala da kaza ka bayarwa da ya bashi, kuma duk da haka ba ai da kai kwance ba, ka ce a tun da haka ne bari in kwanci na. A'a, annabi ya ce kowa ya iya kai ne, fa kullum muyassaru lima khuliqa la. Kai iya kai yanka kullum ka yanke ƙauna ga Allah, ka ɗauki baka zai yi, kai ta bida in baka jarabo haka ba duniya shikenan. Amma dai baka yi kwance ba, baka yi tawakkuli ba, ka yi tawakkali, ka yi dogara ga Allah. Don da kai to da gidanka cewa kai bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, kace da na tahi sai abin da Allah ya yi. An banci wannan ko? Saboda haka abin daga wurin Allah ne, shi ya mallaki arziki bayawa da hanawa, shi adda wannan ba su ba. Yace walamma nafa an yakuna indahum khaza'inullah, yayin da Allah ya kore cewa zan suna taskokin Allah, har ya ce am humul musaytirun, ai su ko su adda sai dara, su adda iko da rinjaye, ko su adda kalma akan bayarwa, ba su da komi, ba su da komi. Shi kane da adda kuɗin ka kai mamaki a duki yan shekaru haka bai da kodari, kuma an shi sun koma wurin wani, sannan wani kare, sannan wani ka tashi, aka duniya take da ba. Sannan wani faɗa rami kabari, sannan aka haihu wani. Ana na ana batun business ka an yi dako dako, sannan wata na tana gurfana su ko wani ɗa. Haka duniya take. Kai yanzu ka bar duniya ko ga ana kuka na bakin ciki za ka bar duniya, can suna can suna murna sun samu jariri sabo. To sanda ka rasa baka da ko ɗari, shi ko wannan can ran ne ka murna ya samu. Haka rayuwar duniya take ta, sunna ce ta Allah, haka ya tsara. Bai yado ya baku arziki, dan da ya ba da arziki da ayan banna. Dan wallahi baka samu mai gina masallacin ga, baka samu mai gina ma inda kwantawa, baka samu mai manoma, da kowa ya zan dan wahala. Shi yasa Allah ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunzil biqadarin ma. Hikima ce kazan talaka ko akwai hikima, wancan yanzu mai kuɗi akwai hikima. Dan in ba dan talaka mai kuɗi to mi za a yi da kuɗi ne? Haka nan shi koma talaka in ba dan mai kuɗi ba da ya wahala, dan bai samun kuɗin ba zai abin da zai yi. Kaya kenan cikin kowane akwai hikima, kowa ya gode ma Allah. Kana talaka ko dibi Allah ka gode mai, tunda ya baka lahiya gode mai, ka gode mai, ya ma ni'ima da babu kamarta. Ga wancan ya masa kuɗin ma bai da lahiya. An fahimta ko? Ko da yaushe ka dibi ni'imar da Allah ma ka gode mai. Kada ka je duk yadda kake koyi wallahi ka yi wani. Duk yadda ka samu kanka kai ne baka ci abinci ba ko, to wallahi ka diba ka za ka ga akwai wanda ya hika, akwai wanda ya hika wahala. Kai sati baka ci abinci ba ko, akwai wanda ya wata shi. Duk yanayin da aka ciki gode ma Allah, ya ma ni'ima, ya baka ji, ya baka gani, ya baka kunnuwa, ya baka kawo kana tayya, wani rarrahe ya kai, wani mirgina kai ƙasa, wani kwance yana nan cikin duniyar raye sai ya mirgina, wani kasan taya ya koma ya mirgina, kuma haka Allah ya yi shi. Saboda ko da shi mutum ya kasance mai gode ma Allah. To shine ya ce ba su da iko akan komai. To in dai al'amarin ya zama haka, to saru marbubina, su sun zan bayi, wa saru azilla, sun zan kaskantattu amama quwwatillahi azza wajal, gaban ƙarhin Allah mai girma da ɗaukaka. In dai kai baka da wannan wa'annan ababe da aka tambaye ku ba ku iya su, to ku bayi ne na Allah, kuma wajibi ne ku mai biyayya, ku mai da'a. Sai Allah ya ci gaba da ilzami ya ce am lahum sullamun yastami'una fihi, shin suna da wani tsane ne wanda suke hawa su jiyo magana daga wurin Allah subhanahu wataala? Alahum sullamun yastami'una fihi, wa sullam huwa al-mas'ad wal marqa. Malata abin da ake ce masullam shine mas'ad, abin da ake hawa, marqa abin da ake tattakawa a je wani waje sama. An fahimta ko? Yasa ake ce malifta mas'ad, saboda ita aka hawa ta kai ka sama. Sai ha gida hawa 40 ko hotel hawa 50, da ka hawa sai ka dar an kai ka mas'ad kenan, ta sama da kai. To suna da wani abu suke hawa su je wurin Allah su je magana ne. Allahum sullamun yas'aduna fi ala sama yastami'una ma yuqalu fi sama, suna tsan da suke hawa su je sama ne. Wal jawabu la, ba su da wannan. Fa in da'u zalika, in ko suka ce suna da, to faliyati mustami'un bi sultanin mubin, su jin da sun kai su da hujja wadda take bayyananna akan cewa sun ji abin da aka faɗi a sama. Wal jawabu lan yajidu ila zalika sabila, ba su da wata hanya, ko sun ce ƙarya suka yi, ba su da wata hanya wadda haka zuwa ga haka. Allahumma illa al-kahana, malat sai dai bokaye.
Alladhina lahum ru'iyyun min aljinn, wanda suna da wato masu jiyo masu na aljannu, yastami'u ila ma yuqalu fis sama, ma jiyo abin da ake faɗi cikin sama. Thumma yakdhibu mi'ata kadhiba, in ya ji guda sai ya ƙarya 100 ƙarƙashin wannan guda ɗaya. Alama sami, akan abin da ya ji guda sai ya ƙarya 100. Fa yasduqu bi tilka kalma, sai ya gaskiya da kalmar nan guda, sai kowa yadda allati sami'aha min as-sama. Ƙarya ce guda zai yi, za ga boka wani bi abu guda ne zai faɗi, in ya zama gaskiya ko to wannan gaskiya sai ta ja mai miliyan, sai ta ja mai mutum miliyan. Sauran duk ƙarya ce, amma tun da gaskiya guda huɗu ya shi kenan sai a cikin saura ɗin. Wani a cikin haɗari da illa ta bokaye, sai an yi taka tsantsan, in ba haka wasu raba ka da addinin ka baki ɗaya. Sai Allah ya ce am lahul banatu wa lakumul banun. Allah ya ci gaba da ilzami, ya ce am lahum, am ɗin nan kamar wasu saura ce tana da ma'anar bal, kuma istifhamin nan na taubihi ne da musu. Ayakunu lillahi albanatu, shin ko Allah shi adda ɗiya mata daga cikin mala'iku, walahumul banun, su kuma su adda ɗiya maza. Li'annahum idda wa anna jundallahi ta'ala banat, domin su sun ce wai rundunar Allah mala'iku mata ne, wa anna lahumul banin, su adda maza. Wa ma'luma anna man lahul banin ghalibun ala man lahul banat, wanda kuma abu sananne ne, duk wanda ya zan ɗiya ne, mutum biyu ne, wanga na ɗiya 10 maza, wanga na ɗiya 10 mata, wa ajarin jayi? Tambaya ne kai, wa ajarin jayi? Mai maza, mai maza ajarin jayi. To dan wajen sheri sai sun ka ce wai su adda maza, Allah adda mata, kenan su ajarin jayi akan Allah dan hauka. To shine malati li anna junda rijalun dhukur, domin runduna tai wato mazaje ne dhukur aqwa, shi wanda adda maza ba shi yafi ƙarfi, wa ahzam, kuma shi yafi yanke abu nan take, wa aqdam, kuma shi za a gabatarwa mina nisa akan wanda adda mata. Wa qad ja'alul mala'ika, sun sanya mala'iku wanda alladhina hum ibadur rahmani inatha, bayan Allah subhanahu wata'ala suka ce su ne ayi mata. Yasa Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur Rahman, ga wata qira'a hum indar Rahman. Sun sanya mala'iku wanda suke bayan Allah ne, bayan mai rahama, suka ce ai mata ne. Shine Allah ce a tambaye su a shahidu khalqahum, sun halarci halitta su ne hala, sun ga halittar mala'iku ba zai su gane maza ne ko mata. To sai Allah ce satuktabu shahadatu, wannan shaidu sun kai za a rubuta shi, wa yus'alun, kuma wallahi sai an tambaye su ya an kai sun san mala'iku ba sun gane maza ne ko mata, ya an kai waga mala'ika cikin su. Yani lam yashhadu khalqahum hatta yaqulu innahum banat, satuktabu shahadatuhum, ay shahadatuhum hadhihi allati hiya shahadatu zur wal kadhib, wa yus'alun, za a tambaye su. Fa haula al mukaththibuna lirrasul alayhi salatu wassalam min Quraish, masu ƙaryatawa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin qurayshawa. Qalu lahumul banuna walillahi al banat, sun ce su adadiya maza, Allah ada mata. Qala Allah ta'ala, domin Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi albanat subhanahu, sun sanya ma Allah ɗiya mata, tsarki ya tabbatar ma Allah. Walahum ma yashtahun, wato abin da suke sha'awa shi yana can gare su. Ai wallazina yashtahun, abin da suke sha'awa humudh dhukur, su ne maza, su adda lahum ma yashtahun, suna da maza kenan su, shi kuma Allah shi adda mata. Hatta inna ahadahum, hatta kai ma idza bushira ahaduhum bil untha, in an ba ɗaya daga cikin su bushara da gida ne, aka zo yana majalisi an ga cewa na an haihu, ya ce me an ka haihu, aka ce diya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai ya kaga huska ce ta wato dawwama tana cikin bakin ciki kamar an mai mutuwa, wa huwa kadhim, yana cike da damuwa da bakin ciki. Don me za a ce an haihu mai diya mace? Ay mamlu'un ghaiza, zai cika da hushi wa ghamman da bakin ciki, ya tawara min alqawm, har ya kai yana boyewa mutane, wato abin kunya ne shi ne. To sai ka ce wai shi ka haihuwa ko shi ka halittawa, in ba jahilci ba. Da an ce an haihu mai ɗaya mace shikenan ma yanzu bai kuma zuwa majalisa ba, a koma ganin saboda yanzu shi bakin ciki ya samai, kaskanci ya sami, an haihuwa mai ɗaya mace. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bai, saboda bakin ciki damu abin da aka mai bishara. Sai ya ga ayyumsiku ala hun, ya fara shawara shi yanzu ɗaya ga mace ya riƙe ta bisa kaskanci a ga ɗiya ta mace ce ala dhullin wa hawan am yadusu fi turab, ko da ya turbuɗe ta cikin ƙasa. Shi sa Allah ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Jahiliya ayi bana jama'a, mutum ne wanda aihuwa mai ɗaya ɗaya mace a sha da sai ta gama shan nono ta yi komi, ta harshen abinci, ya sa a yi mata kwalliya a yi komi ya cikin daji da ita, ya kama gina ƙura na bice suna kakaɓe mai geme ne, Ita ɗiyar ba san ruhi ta zai yi ba, ga tana cin abinci, sai ya kawo kawai shi kenan, sai ya kaɗa cikin rami, sai ya ruhi ita ya ta, saboda ya kaskanci ne gare da Allah. Akwai rashin iman da ya kai wannan? Da ranta a turbuɗe ta. Haka gobe akwai hisabi. Shi yasa Allah ya sa aya ma akan wannan: wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wanda aka turbuɗe ko za a tambaye ta, me ki an kai turbuɗe ki, me ki? Shi yasa hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa duk wanda ya kashe wani, ranar tashin alkiyama, shi wanda ya kisa yin nan ko wanda ya kashe in mutum 100 ne, za su kewaye suna ja nai giriri gaban Allah. Jini na tabbatsa na tartsi, jini ya rai wanda aka kashe a cewa Ubangiji ban mu yahe ba, a tambaye muna miyan muna mu kashe shi, ba mu yahe ba ya Ubangiji, sai an tambaye muna wanga miyan muna mu kashe. Kaga to iyaka bala'i annan ko guda ne ya kashe, ya za ka ji? Ina ga ce to ina masu kidnapping, masu kashe mutane, wallahi ku tuba ma Allah. Akwai hadari babba babba, ba dan ƙarami ba. Amma in mutum ya tuba, Allah na karɓa tuba ta. In mutum ya tuba, ya tuba Allahu alaihi. In ka yi tuba ta gaskiya, ka koma bawan Allah, ka ci gaba da yin salloli, ka ci gaba da yin sadaka, Allah shi yaye ma zulmi wanda ka kashe, Allah na karɓa. Amma wallahi mutum mai bari haka sai ta faru. Babu bala'i irin kashe rayuwa. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Jama'a, akwai abin da kai haka? Allah ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, magana ce ta Allah ba tawa ba, tana nan cikin Suratul Nisa'i, wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ce ku saurara ku jiya, fajaza'uhu jahannam, makoma tai, sakamako ne, ladar da Allah zai bashi shine wutar jahannama. Kuma Allah ce khalidan fiha, abun kaddara madawwama a cikinta, bai hita cikinta abada. Allah ne ka faɗi jama'a, ba wannan adda damuwa ba. Ya ce wa ghadiba Allahu alai, Allah ya yi hushi da shi, wala anahu, kuma ya ɗebe mai albarka, kuma wa a'adda lahu, bace ya zahi jahannama, ya ɗebe mai albarka, ya hushi da shi, akwai ƙari. Ya ce wa a'adda lahu azaban azima, ya tanada wata azaba wadda ta yi jahannama din kuma mai girma da zai mai. Ina kira ga 'yan uwa, ku ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wallahi hadari ne babba kashe rayuwa, wallahi babban hadari ne. Allah bai yahe wannan mutum bai tuba ba. Duk wanda ya mutu yana wannan, wallahi ya shiga bala'i. Dan adam mutum yana da kima wajen Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce a roshe Ka'aba guntu guntu, Ka'aba wadda duk musulmi ta kadibi ita alƙilla duk musulmi, ya ce to a roshe ta zama hili ya fi sauƙi wurin Allah akan zubar da jinin mumini guda. Wallahi annabi ya faɗi haka. Mutum na da ƙima, mutum na da daraja. Kai mai kisan nan ba ka ganewa sai yadda kai ma tafuwar ma ka je yadda wanda ya ce jiya, alhali kuma ka tuba iyakar bala'i annan. Ka kashe ɗan uwanka musulmi, wallahi ba abin da kashi bala'i. Ina kira mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Can da ba haka muke ba. Mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah, Allah zai mana mahita. To kun ga shi ne ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat ayumsiku ala hunin am yadussu fi turab. Shin zai riƙe ta ne akan kaskanci ita ɗaya nan da an ka haifa mai, ko ya turbuɗe ta a cikin ƙasa? Yarmihi wa hadhihi yarmihi fiha, ya waƙa ta a cikin ƙasa. Allah ce ala sa'a ma yahkumun, ya ce tir da wannan hukunci da yayi, tir da wannan hukunci da suke yi. To duk daidai suke da masu kashe mutane, abin da suke yi ya yi muni. Mu ji tsoron Allah. Ko ka kashe mutum ko ba kashe, wallahi mutuwa zai yi. Ka kashe shi ba kai, wallahi mutuwa zai, dole kowa sai ya mutu. Kai mai kisan wallahi sai ka mutu. Wanda ya kashe ko bai gaggawa tahiya ba, kai da kai kashe wallahi ba kai jinkiri ba, sai ka tahi. Gaggawa kai da ka ƙyale mutum mana zai tahi, kuma abin da ka an shi kai kaza wallahi ba zai amfana ma komi ba, da ƙarshe bakin ciki kai ma zai kashe ka. Saboda kamar ji tsoron Allah. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya.
Ina roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Ina roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Ina roƙon Allah ya zaunar da mu, ya ba mu aminci a yankin mu na arewacin Najeriya, yankin da mafi yawa 99 duk musulmi ne. Allah ka ba mu zaman lafiya ya Allah. Allah ka amintar da mu ya Allah. Allah ka gyara halayenmu. Allah, ja mu ta Zamfara, ka san can da ta fi kowace jiha aminci a Najeriya, amma yanzu jarabawa ta samu ya Allah, ka ɗauke mana ita ya Allah. Allah ka amintar da mu ya Allah. Allah ka amintar da mu a cikin jihar mu ta Zamfara ya Allah. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a gidajenmu. Allah ka amintar da mu a unguwanninmu. Allah ka amintar da mu a duk inda muke, halin tafiyar mu, halin zaman mu. Allah ka amintar da mu. Allah ka amintar da mu a ko'ina, a kowane lokaci, a kowane zamani. Ya Allah, muna roƙonka, shugabanninmu Allah ka aza su akan daidai. Allah kada ka basu da dubarar su. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka yi musu jagora. Allah ka yi musu jagora. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa a samu aminci na noma a jihar Zamfara da arewacin Najeriya. Allah ka sa a samu aminci da noma mai albarka. Ba mu da wani arziki wanda kai noma Allah. Allah ka amintar da mu akan shi. Allah ka shiryar da masu hana ayi noma ya Allah. Allah ka shiryar da su ya Allah. Allah bayan ka ne, ba su waya ka ya Allah. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye daga cikin muke aikatawa. Allah ka amintar da mu. Allah ka amintar da mu. Ina amfani da wannan dama in sanar da 'yan uwa da ke wannan waje da muke haɗuwa a cikin wannan tafsiri cewa tafiya ta kama ni insha Allah ta'ala. Daga yau wannan ita ce rana ta ƙarshe ta tawa ta wannan tafsiri. Ga a Sheikh Malam Mustapha Muhammad Madanan, shi zai ci gaba da tafsiri daga yau insha Allah. Gobe shi zai ɗauka. Malam Mustapha ɗaya ne daga cikin manyan manyan malamanmu wanda suka ƙara karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Malam Mustapha ya digirinsa a Jami'ar Musulunci ta Madina akan shari'a, kuma ya zo ya masters akan da'awa, wanda yanzu kuma ya dawo ƙasa Najeriya. Duka duka bai wuce shekara 2 da dawowa ba. Da Allah ya so za ku ji karatu, za a zuba muku karatu sai kun ƙoshi a wannan waje insha Allah. Malam Mustapha ma da gobe zai ɗauka. Malam Mustapha, ina son kila ka ɗaya magana dai a ji muryarka kafin ka fara aiki gobe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda malamina yayana ya faɗa, akwai ɗan ta'adil, ba malami ba ne ne gaskiya. Abubuwa guda uku yasa malam da ya yi man magana na karɓi kiran shi. Abu na farko, malamina ne. Na biyu, yayana ne. Na uku, faɗa Annabi alaihi salatu wassalam, ballighu anni walau aya. Don haka in Allah ya yarda, kamar yadda malam ya bayani, za mu ɗora ga inda malam ya aje har zuwa inda Allah ya so. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya kai malam da shi da abokan tafiya shi lafiya zuwa mamlaka, ya kuma ba su yin ikon gudanar da abin da suka je yi, shine ibada umra, sannan ya karɓi ibadar da kuma addu'o'in da za su yi na neman zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya. Allah kuma ya dawo da su lafiya, ya kuma sa su same mu lafiya, sami iyalinsu lafiya, ya kuma ba da ainihin al'ajar wal ujura. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kun jaji tawalu na malamai wanda shi Malam Mustafa yayi, wanda sai ya hawo ya fara za ku gano cewa tawalu ne yayi. A ga tambayoyi guda biyu, wanda guda zan ba tambaya bace, ya ce jiya a ƙauyen Bukuyum sun shiga wurinsu, wayannan dai da ake ta roƙo Allah ya kare mu akan su, sun kwashe musu shanu. Yana barin addu'a, mana ta addu'a Allah shiryar da su, Allah shiryar da su, Allah kuma ya ba mu ikon gyara halayenmu, ya ɗauke mana wannan musiba. Wannan kuma tambaya ce wadda gobe zan ba Malam Mustafa zai ba da ansar ta, shine cewa ya jo suna yin as-salatu wa kiran sallah na farko, wasu kuma suna yi ga na ƙarshe. To malam zai kawo bayani akan wannan gobe insha Allah in ya gama tafsiri.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Abin da muka faɗa kan kuskure, Allah subhanahu wataala ya kunkure mana. Allah ya sa mu daga cikin bayansa za su yi ba wannan wata, da mu da ku da ku da annan da mu za mu tafiya duka, Allah ya karɓa mana. Allah ya sake haɗa uskokin mu da alkhairi. Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya mu sake haɗuwa da ku. Allah ya sa muna cikin masu haɗuwa da ku a tafsiri na baɗin Allah su. Wassalamu alaikum warahmatullah.